Ne target ɗinka a dambe, a 'yan dambe?
Na kama.
Kawai wanda kake so yanzu kaga kawai ka gan shi a ƙasa ka tsallaka shi.
To ni ai kowa na so in gani a ƙasa, in dai Jamus ne ko Kudu.
Eh, to ai misali, to ai yanzu misali a matasa matasa eh daidai wanne baka tsallaka ba. Amma bai yanku.
Ni mai ja mishi kunne ne, shi ya sani ni mai ja mai kunne ne.
Amma bai yanku ba.
A ba bai yanku ba wallahi, amma uban shi yake ci, shi ya sani.
Ni ya yanka tayi ta kai.
Okay, wai tashi take.
Da an yanka tayi ta kai. Ba ta yankuwa ai.
Saboda ni a damban wani damba ne ban mu arewa ba, ko ba ka ba ne ba?
Gaskiya ne. Yanzu ya
Ta Hausawa suka ce faɗa da mantuwa fa.
Ni malam ne. Ƙarfinka da lokacin shine jarin ku matasa.
Shahararren magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu kuma gashi na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Malam.
Abbas.
Maganin sanyi idan kana nema, idan ka ji gaba gaba
Gaba gaban ga yawa.
Yawwa, ka zo kuma baka san bi malam ba, to ka zo gurin masheki.
Washeki.
Za a kai ka.
A dara watan ɗan muzana kana wata dariya kana cije baki, me yake faruwa ne?
To da farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar duniya gaba ɗaya, babba da yaro, mace da namiji, ina yi ma kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato. To gaskiya dai na daɗe ban hau YouTube ba. To na ce don Allah bari in zo in tofa albarkacin bakina. Ina Sokoto.
Bakin washa da bagon washa da shi da Kadara Autan Ɗan Bunza. To Kadara Autan Ɗan Bunza, na san da kana da wani buri a dambe a wanda ake ta ikirari da wane ne ɓangaren gurmaɗa, kana so ka musu ɗaukan karan mahaukaciya, ƙarshe ma dai gwankin cikin su kake so ka kwakwaɗe. Ya ake labari?
A bayan tana nan ai, shi ya sani wani ba wani sarki sai Allah, kaji kowa ya kama kanshi, hannu bawa na ni ko bawan Allah.
Waya yanzu wannan burin naka yana nan?
Wallahi nan burin na yana nan, ko yanzu wallahi, ko yanzu a Sakkwato, ai ina Sakkwato, ina Sakkwato, ko yanzu a haɗa ɗan kutumar uba ba zai ce ba yayi ba da hannu ba ne ba, hannu ke aiki fa.
To yanzu a Kadara Autan Ɗan Bunza, duk ga sauran su Bahagon Umaru nan, su Bahagon Washa, su Autan Audin Tunga, su ga sunan dai da yawa wanda baka riga ka yi yanka su ko ka tsallaka su.
Shi shagon auren Tunga na yanka shi. Tambaye shi ka ji.
Ok.
Wannan Bagon Umar shi ma a nan gidan na yanka shi.
Na'am.
A nan gidan na yanka shi. Duk wanda yake gani ka kira mun, ba wanda ban yanka ba, ya dai dama in Allah ya ban yanka kaɗan ba ne kawai ban yanka.
To shi daman Bahagon Washen da za ku yi final shi ma yankake ne?
Shi ma uban shi yake ci ai shi ya
Ni mai ja mai kunne ne.
Amma bai yanku ba.
A ba bai yanku ba wallahi, amma uban shi yake ci, shi ya sani.
Ni ya yanka tayi ta kai.
Ok, wai tashi take.
Da an yanka tayi ta kai. Ba ta yankuwa ai.
To masha Allah, yanzu abin da ya kamata a yi, ka gane, yanzu tunda shi sarki yana magana, tunda ka ce ba wani sarki sai Allah, kuma haka ne, gaskiya ne, ba wani sarki sai Allah. To amma sarki zai ce fa ka bari ka gama da Bahagon Washa tukunna.
Waye?
Zai sarki.
Waye?
Eh.
Ana maganan babban nama, wa yake maganan bera?
A'a.
Ana maganan giwa, a kake maganan bera?
To gaskiya ne. To shi kenan.
So nake in ci babban nama, ina bugu ina hutawa.
Ya bari ya gama da ƙaramin nama sai ya je ya ci babban nama mana. Ya bari ya gama cin ƙaramin nama sai ya je ya ci babban nama.
To ka ji dai Bahagon Washa abin da Bahagon Washa yake cewa. To Kadara Autan Ɗan Bunza, me za ka miƙa ma kakanninka da iyayenka da yayyanka a dambe, ma'ana su familin Autan Ɗan Bunza?
To familin Autan Ɗan Bunza, ko in ce Bunza Sunusun ma gaba ɗaya, Allah ya shi, Allah gafarta mai, Allah sa ya huta.
Amin amin.
Kowa in dai a ahalin auta kake, ka sha iskan ka, ka huta, ka fila, kai komai ba komai ba dan Allah.
Ok, in ko ba ahalin auta kake ba fa?
A ba za ka sha kashi ne ko baka wa Allah.
Gaskiya gaskiya, wato kawai in dai ba ahalin auta kake ba kawai akwai matsala.
Za ka sha wallahi.
Jarkaniya. To shikenan. Masu kallon mu, muna muku fatan alkhairi. Naku mai magana Di Malam Abbas TV. Amma na san kana da iyayen gida ai.
Ina da iyayen gida.
To wanda sako zaka ba su?
To kowa dan Allah dan Annabi ina mai fatan alkhairi da kyawun zato. Allah Ubangiji ya kawo buɗi na alkhairi. Allah ya bar zumunci, iya abin da zan iya cewa kenan.
Masha Allah. Dan banku na sarauta na Kano fa, na ji an ce kuna wulakanci Jamus.
A ba ai mu ne kai. A ba kowa sarki.
To amma To arewa kowa sarki, amma na ga tana neman ta haɗa ko junan ku junan ku.
To wannan dai ba mu sani ba. Amma in dai gudun ma ne ajiya ya sha kashi.
Eh gaskiya, amma fa dogon dogo na nan.
Ai ba dogon dogo.
Kaga sai an jira ai.
Muna da ayi kullun ai kuma ko. Akwai ayi kullun. Akwai ayi kullun ai shi ya sani ai ko.
Eh, to gaskiya.
Ai dogo dogo maganin shi ne.
To
Ayi kullun da ya mai kafa, wallahi da kafa ma zan ce ya bige ni. Har na ga ya bige ni ba gaddama.
Waye ba bugewa da ne?
To kuma
To gaskiya, to shikenan, masu kallon muna muku fatan alkhairi.
Kowa ya huta.
Yawwa, kowa ya huta, muna muku fatan alkhairi. Na gode. Gaskiya ne.
Ya yake so mu ce?
To yanzu menene babban saƙonka a ɓangaren maganan Tambuwal ɗin da kake so ka aika masa saƙo wanda zai fahimce ka saboda buƙata ta biya?
To ni gaskiya babban sako na a yanzu, ni dai babban sako na ciyaman Tambuwal, dan Allah dan Annabi kana dawowa Katsina, kwana ɗaya kwana biyu a fara ɗin mashin ɗin nan.
Masha. Na.
Saboda ni a damban wani damba ne ban mu arewa ba, ko ba ka ba ne ba?
Gaskiya ne. Yanzu ya
Hausawa suka ce faɗa da mantuwa fa shege ne fa.
Gaskiya ne. To sakwara, ka ce kamar ana fifita wasu a arewa fiye da kai yanda ake dambe a ɓangaren dambe, ɓangaren Jamus, tun da ka ce wata ƙungiya ne. To yanzu kamar misali yan kallo za su zo san ana fifita kamar su wane ne fiye da kai, ko kuma menene ake maka wanda kai baka jin daɗin, kana ganin kamar ana maka fifiko ne a kai?
Gaskiya ne. Ka haka kamar yanzu a rayuwar duniya, ni a Jamus ban taɓa damba wani guri ba in ba Jamus ba. Kuma a kulle mutum ina yaro ƙarami nake matashi ka amince. Ba babu wani Ahmed ɗina wanda ya ja lokacin da na ja ba. Har gobe fa da ƙarfi na fa.
Gaskiya ne.
Har gobe kuma ni yaro ne matashi mai jini a jika.
Na'am.
Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Eh, amma kuma yan uwanmu da dama wanda ake fifita ni da su, ka gane, ana zuwa a je a nemo masa abin da ni ba a zuwa a nemo min, ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Kuma ana fifita su menene a kai su gurin da Allah nan ne bai kai su ba, amma kuma ka san ko me za ka yi in babu jama'a ba za ka taɓa zama haka ba. To amma kuma an ce mahaƙurci Mai haƙuri shi kan dafa dutse ya sha romansa.
Eh, gaskiya ne. Mawadaci. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba? An sa ƙungiya, kuma ƙungiyar nan muna bin ta sau da ƙafa.
Na'am.
Kamar yadda mu muke bin ta sau da ƙafa, ya kamata a ce ni ma sun mun wani tallafi wanda ya kamata a ce duniya ta san da cewa wannan fa yaron ya bauta ma Jamus. Kuma shi ma ga wannan albashir da Jamuwa suka yi mai wanda zai taimaki rayuwar shi, ko da bayan babu rayuwata, ko iyayena suka ga wannan za su yi alfahari da shi.
To dama misali ƙungiyar Jamus ita take ɗaukan ɗan dambanta ta kai shi wani guri ko ta nemo masa wani abu a ɓangaren ƙungiyar dambe na Arewa, ko kuwa ya menene kake so 'yan kallo su fahimta a kai?
Yawwa, abin da nake so yan kallo su fahimta, akwai yan damben mu da yawa wanda suka yi hazaƙa, suka yi ƙwazo, suka je suka yi damben da ya dace.
Na'am.
Ko ba haka ba ne ba?
Ƙwarai.
Ni a harkar dambe kaga kamar Bini, Port Harcourt, ko ba haka ba ne ba?
Eh.
Lagos, Sherikara, Ogere, ko ba haka ba, inda ban tsaya ne masu damben da na fidda su na share masu hawayensu ba.
Na'am, na gane.
Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Kuma akwai yan damben mu da dama za ga an ba su a division wannan na karramawa ne na za mu zalla, kamar yadda aka sa ƙungiya aka zo aka yi taro. Amma ni kuma ba a taɓa cewa a ga wannan certificate sakwara ko a ce Yawwa, ko a ce sakwara kai ma kamar yadda ka fafata mana damba a Jamus, bari mu ma wani tallafi wanda a yau ko da yau ka bar dambe, ka san inda gobanka
An baka ba. Dambe. Da za ta kaya, gaskiya ne.
Yawwa.
Na'am.
Kaga hakan ni ma zai ƙara sa na farin ciki a rayuwana.
Na'am.
Kuma kamar yadda ka ji na ce ma wai ana fifita wasu gamu, ai wasu ɗin ba wai yin su ba ne ba, yin jama'an ne yan kallo zuwa ake ana neman masu tambaya a faɗi a tashi. To mu me muka tare masu, me muka ɓata masu rai wanda mu ba za a iya taimakon mu ba game da wannan zuwa a faɗi tashin?
Eh to sakwara, kana ganin cewa mutane ba za su yi tunanin, wasu za su iya faɗin cewa kaman yanayin biyayya ne da ake ma ƙungiyar, ko kuma ka bincika ka gane cewa wane irin biyayya shauran suke ma ƙungiyar ne, ko kai da ba ka yi a ciki?
To gaskiya ne, kuma kai ma ka ce haka. To ni har ga Allah ba irin biyayya da bana masu, ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Wasu aka san su na san su a ciki, kuma a cikin su ba wani wanda wani abu ya taɓa haɗa ni da shi, ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Abu ɗaya ne na san ni ya taɓa haɗa ni da, ba ma ƙungiya ta bace ba ta bani suspension ɗin, kudawa ne kuma su ma dan su isa saboda kwamiti ne.
Na'am.
Ko ba haka ba ne ba? Damban Sha'aban da Bagon Zayyanu, damban motar da muka yi Birnin Kebbi.
Na'am.
Wanda ya mai kafa ana ta ya ture shi, wanda damban nan ba kisa ba ne, saboda mu dai abin da muka yi magana kan shi shine yasa aka ba da kisa.
Ko ba gane ba?
Na'am.
Kuma aka ce mu za mu tada da tsoma, kuma aka ban suspension sati 3.
Na'am.
Kuma suspension nan da aka ban, shi yaron ya to dan roƙon mu alfarma, aka maida mashi sati 2. Kuma a haka na tsaya na zage na wuce wannan sati 2, kuma na nemi alfarma laifin da na yi ban wata wani haka ya ƙara kasanta haka.
Ya ƙara faruwa. Na'am.
Saboda menene? A rayuwar mu ta duniyar nan da muna dambe muna yara ƙanana, ba mu da masu gidajen da ya wuce cewa ƴan uwanmu ƴan nan mu wa'anda muke gani, wa'anda ke gaban mu.
Na'am. Na'am.
Ko ba gaba ne ba?
Gaskiya ne.
Kuma muna fatan Allah ya ba mu iko mu kai irin level ɗin da suka kai ma rayuwarsu a matsayin su na sana'arsu.
Gaskiya ne. Na sana'arsu, gaskiya.
Yawwa.
Tunani to kai a Gurmaɗa ba wanda kai yanzu kake da sauran hawayensa a kansa?
Gaskiya a gurin ma na samu wanda nake da hawayen shi, babu ƙarya.
To wane?
Ka san ita gaskiya ɗaya ce wallahi.
Eh, to wane?
Kuma wai yaron da ban taɓa tsammani ba ga rayuwa. Ka san ita rayuwar duniya ba abin da baka yi tsammani ba a rayuwanka shine zai zo ya tsaya ma matsala.
Na'am. Shi zai baka mamaki. Eh.
Ni wallahi ban da matsala, ban da teshan a gurin ma da sama da Manan Garkuwa. Saboda ni yanzu a duniyar dambe kai ni a yanzu fata na an gana buge shi ko haka ko dafawa ma an ga yayi ko ya tsan shi ya dangwala ƙasa, to zan yi farin ciki sosai, saboda ni ma ina da wannan muradin ga rayuwa na.
Manin Garkuwa. Na'am. Ko yatsan shi ya dangwali ƙasa.
Gaskiya ni a gurin ma ban da waya ga dambe sama da wannan yara.
Ita shi kaɗai tallin tal.
Gaskiya ni Manan Garkuwa ne kawai ke kawo min tension game da rayuwa ta ga harkar dambe. Saboda ka lura da dambe, akwai damben da na sa ma raina cewa ni ke da winin ga dambe da ni da yaron.
Na'am.
Amma wani hukuncin Ubangiji, ka san ba wani mai yi in ba Allah ba. Sai ya gani ne kuma ba wai wani abu kuma gani na da ba ko wani abu.
Gaskiya ne.
Haka dole ne eh haka mun ni yanzu ba Mai Takwasara in yanzu za a yi misali aka ce waye wani abun gannan wayan shi a harkar dambe, yawwa, kaga zai ce Sakwara.
Mm. Na'am. Eh, wanda yake ba shi matsala. Na'am.
Haka mun yalo dan suru ma haka.
Na'am.
Saboda shi bai ma taɓa buge ni ba, sojan kyalle ma haka bai taɓa buge ni ba.
Na'am.
Ko ba haka ba ne ba? Akwai gwarma da dama an da kirawo masu cewa kai ni fa ka san kowa da inda tauraruwar shi take haska.
Gaskiya ne. Na'am.
Kana tunanin cewa amma dai yanzu to ka yi magana guda biyu. Ɗaya nake so ka tsaida min, me yasa?
To wallahi ni ba ban san abin da ya sa ba.
To shikenan. To shikenan, akwai abubuwa da suke faruwa. Na ga ka yi dambe da manyan 'yan dambe kala-kala daban-daban, amma yanzu kar a ce na sa maka magana a baki, duk da dai na ga akwai wani dambe da Tambuwal ya sa maka daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan. Amma a manyan 'yan dambe na ɓangaren Jamus ko kudu, wane ne ka taɓa dambe da shi wanda yake wannan babba ne mai lokaci ne, ko kuma a'a wannan kana ganin ƙarfinku ya kai ɗaya amma dai an yi dambe kuma damben ta kai dambe?
Ya na taɓa dambe da Dogon Messi, shi ya buge shi ma na yi.
Ok, ka taɓa buge Dogon Messi.
Eh, sannan kuma mun yi dambe da Silaka.
Na'am. Silaka, na'am.
Bahagon ɗan Najeriya ba.
Bahagon ɗan Najeriya, na'am.
Amma shi ya taɓa buge ni gaskiya, shi ban rama ba.
Ok. Ok, shi ba karama ba.
Eh, ya taɓa buge ni ban rama ba.
Masha Allah. To, Bahagon Umaru, akwai wani dambe da na ji Tambuwal yana ƙoƙarin sa maka da Alasan. Duk da kai ma mai zamani ne, mai lokaci ne, na ji ana Alasan, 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 duk da ka san dambansa, ka taɓa ganin dambansa, ko kuma a'a kun taɓa damba ne da Alasan daman can?
Gaskiya ba mu taɓa dambe da shi ba.
Gaskiya.
Ba mu taɓa dambe da shi ba.
Eh.
Amma in ta haɗa za a yi.
Ok, yanzu kafin ma in tambaye ka misali kenan, kana kamar yadda Tambuwal ya sa damban ya ce Alasan zai zo za ka yi damba da shi, za ka yi damba da wane ne da a yi kullum da su Junior Ramadan, already ana sa damban za ka yi kenan.
Zan yi a su wayannan ai su Jiniyo duk abokanin dambe na ne. Kisa huɗu na yi ma Jiniyo.
Eh?
Kisa huɗu na yi mishi, shi a yi kullum yi muke 3-3.
Jarƙaniya.
Kisa uku ya min na yi mai uku.
Gaskiya ne. To amma Bahagon Umar, ka taɓa zuwa jihar Kano ne?
Gaskiya ban taɓa zuwa ba.
Jarƙaniya. Akwai jarfa kenan. An ce mun, aka ce mun wai idan ka ɗan dambe yana dambe bai je jihar Kano ba, yana ganin kamar bai gama zama damba ba, sai ka je ne za ka fara kamar za ka sake sabon training. Ya kake gani, kana da burin zuwa jihar Kano ne ko kuwa a'a nan ɗin mata wadatar?
A in Allah ya yarda muna da gurin zuwa Kano. Ina da gurin zuwa Kano.
Na'am.
Dama ruwan gada ake yi shi ya hana muna zuwa Kano, wai ba wani abu ba.
Na'am.
Ka san yanzu ba a dambe can.
Gaskiya ne.
Kuma duk inda ka je ba a dambe kana baƙon zuwa kaga sai a hankali.
Na'am. Za a ɗan sha wuya gaskiya.
Gaskiya shine amma in ruwa ya ɗan dakata a Kano za mu je.
Gaskiya ne. Na'am. A damben gwamna da ake da shi na jihar Sokoto, damben mashin ɗin nan wanne ne kake ciki, na motan ko na mashin?
Na mashin ne.
Ok, kana cikin na mashin?
Ina cikin na mashin.
Da kai ne za a buga final?
A ba da ni za a buga final ba, da Bahagon Washa da Kaddara su ne za su buga final.
Ok, su ne suka je final kenan. Gaskiya ne. To amma ina jin
Don ka san lokacin da aka kawo final da mu da kowa aka kawo lokacin Kaddara, shi ya nuna da cewa gaskiya shi sai dai a bar shi da Bahagon Washa a buga final. Sai na ce to bai matsala, ka san dan dambe duk da wanda ya ce ka ra'ayin su buga final. In kuna da haɗin kai tsakanin ku da Gurmaɗa da kowa, kaga kai kana iya janye musu.
Na me gaskiya ne.
Sai na janye musu, na ce su su buga final.
Gaskiya ne.
Shine kuma yanzu dai ba a buga final din ba. Kuma dai muna nan muna jira.
Masha Allah. To yanzu wannan fata za ka ma masoya na kudu da Jamus da Gurmaɗa gaba ɗaya? Kana da iyayen gida wanda ka san mutanenka ne, wanda in sun gani za su san cewa yau ga nasu yana fira, kuma za ka iya ambatan sunan wasu daga ciki. Shauran ba wai don baka san su ba, a'a, ko don ka manta da su, sai dai don sun yawa, amma dai ka zaɓi kamar mutum uku ko huɗu ka gaida, kai musu fata alkhairi.
To. Da farko dai ina gaida ciyaman Gurmaɗa, ciyaman Fansi, da mai gida Alhaji Uruma, da mai gida Naziru. To wayanda dai suka ji ba ambaci sunansu ba, gaskiya ba wai na riƙe sunanku ne ba, domin kuma a ba na son ku, ku yi haƙuri. Su mai gida ma Musa, da ina musu fatan alkhairi.
Na'am, gaskiya ne. Masha Allah.
Sannan ga baki ɗaya sifotan mu Gurmaɗa da baki duniya duka, ina ma kowa fatan alkhairi, kudu da Gurmaɗa, kowa ina gaida kowa.
Gaskiya ne.
Sannan ina yi ma kowa fatan alkhairi. Gurmaɗa ina miƙa gaisuwa da kowa, ku ƙara taya mu da addu'a. Za mu ƙara ci gaba da faranta musu rayuwa.
Ana gaskiya ne.
Da Ubangiji.
To autan Aurin Tunga, wanda saƙo kake da shi babba, wanda saboda na san yanzu akwai wanda in ya ga fuskan kama kawai a cikin tibin nan ya san cewar gaban shi zai iya faɗuwa.
No mai laya launi ka wallahi.
Kamar ya laha lau. Kamar ya to. To me? To me? To me? Ai to me kamar ya? Ni ai so nake wanda suke jin tsoron su ƙara jin tsoron, wanda kuma ba sa jin tsoron su zo.
To ai abokanan da ke jin tsoro kai ka san su, ba sai an faɗa maka ba. Kuma kana ganin su.
Eh to.
Saura ne da abba ka sani ba, ko ba haka?
Eh, ban san su wasu ba gaskiya.
To ka gani.
To yanzu menene zaka ga wa masoyanka da kowa da kowa baki ɗaya?
To Masoyan mu manya mara gurma muna kowa fata alkhairi. Kuma su ci gaba da taya mu da addu'a. Muna nan cikin Sokoto kullum, in Allah yadda za mu zanka faranta musu rai.
Masha Allah. To menene ne tsaye daidai wanne baka tsallaka ba? Manyan nake so in ji, wane ne kai kake so yanzu ka tsallaka shi?
To tsakanin da Allah ina so in tsallaka Alasa.
Masha Allah.
Eh. Kuma sai shi Dogon Messi, dun mun yi dambe, dambe mu ɗaya da shi ya buge ni. Amma kuma ba mu ƙara dambe ba. Shi ma ina son ta biyo ta kan shi.
Shi ma kawai.
Eh.
Ka yi wuf da shi.
Eh, ina son in da shi, amma shi a yi kullum akwai ɗaya sama kan shi, dambe mu uku da shi, kisa ɗaya nan.
Jarƙaniya. To mana sako za ka ba wa iyayen gidanmu kawai gaba ɗaya, wanda godiya ko wasu abubuwa ko wani mutane dai wanda
Iyayen gidanmu Kawai ni babu abin da zan ce, kawai ina mu kowa fata alkhairi. Musu taya mu da addu'a.
Masha Allah. Masha Allah. Bari na manta da Bagon Umaru, bari in tambaye shi, ka san yadda na tambaye shi bakin ka ya faɗa dama, shi ma bari in ji bakin sa. Malam Umaru, menene next target ɗinka a dambe, a 'yan damben sama, wanda kake so kawai yanda in ka tsallaka mutum duk wanda kake so in ka buge shi zaka ji ranka yayi fari, zaka kwana cikin farin ciki?
Gaskiya ni mutum ɗaya ne, Alasa.
Jarƙaniya.
Ni da ka gana buge shi tuni gaskiya dan ni Magana ta ƙare da yardan Ubangiji.
Magana ta ƙare kawai. Gaskiya ne. To amma ba kwa tunanin cewa mutum biyu duka burin ku guda ɗaya, ba kwa tunanin masoya su ce ko da anya bai muku wata ɓanna ba ne wanda kuke jin ta kuke son kurama?
Ai ga ai ya yi ɓallan duk ɓallan ko ba gaba. Ai ya ɓalla amma dai ai Ya yi ɓanna wallahi.
Ya yi ɓanna. To kamar ya wanda ɓanna yi?
To ai ba sai an gaya maka ba.
A to ai su yanzu masu kallon ka za su ce tun da ka faɗi cewa kana so, to ya kamata ka faɗa musu dalili. Ina za ka dawo mana? Dawo.
Ai abin da ya sa ka ji. Ya buge manyan yan nan mu.
Kamar wa da?
Kuma suke lokaci kaga irin su Dogo. Su to wane nake ce maka su, to suna da ɗan dama gaskiya gurin ma mu ya buge mahaya yana buge.
Wannan gaskiya.
Ka san ko ya Yanzu akwai bashin gaba ƙasa.
Kai dole akwai bashin gaba. To kai ko Bagon Maru, wane ne ka ji cewa Alasa ya ma ɓannarsa har
Ka ji cewa kai kana so ko fansa ne ma ka ɗauka.
Ni kisan da ya yi madogo da mai gida na Shagon Auren Tunga.
Na'am, gaskiya.
Kisan da ya musu shine har gobe in na dubi kisan nan sai in ji rayuwa ta na ɓaci.
Tarƙaniya.
Wallahi.
Wato dai hakan dai yana nuna cewa idan har ta haɗa.
In ta haɗa, in Allah ya yarda, da yardan Ubangiji.
Alhamdulillah.
Wasallam.
Na'am.
Za mu ɗauko ta da yardan Ubangiji in dan ta riga ta haɗa.
Gaskiya ne.
In Allah ya yarda.
To Ubangiji idan Allah ya sa ta haɗa, Ubangiji Allah ya sa ta raba lafiya. Kuma Allah ya ba da nasara, abinda ake so Allah ya sa a samu, Allah ya kuma ya ba mai rabo sa'a. Mu dai dambe abinda muke buƙata a samu farin ciki, wasa ne ba faɗa ba, kuma sana'a ce. A yi lafiya a tashi lafiya shine babban burinmu. Kar ku manta, Di Malam Abbas TV ke tare da ku, mai sai da maganin ulsa garanti. 10,000 ne, in ka sha baka warke ba za a baka kuɗinka.
10,000 ne kuma mun sha mun warke.
Gaskiya To godiya nake yi, ina muku fata.
Mun sha mun warke.
Maganin ulcer.
Yawwa.
Na sha maganin nan na ji daɗi.
To gaskiya.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulcer lahiya lau.
Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, in ya sha wannan magani Allah zai raba shi da ita. Abinda a kuɗin magani ne ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ya baka kuɗinka.
Shahararren magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu kuma gashi na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Malam.
Abbas.
Maganin sanyi idan kana nema, idan ka ji gaba gaba
Gaba gaban ga, yawwa.
Yawwa. Ka zo kuma baka san bi malam ba, to ka zo gurin masheki.
Masheki.
Za a kai ka gurin bi malam.
Masha.
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Yawwa, duk wanda
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. A bayan ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wurin fi malam 10,000, 10,000. Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.